An samu cacar baki tsakanin Akpabio da Oshiomhole kan sabuwar dokar shugabancin majalisar. Wani ɗan majalisar wakilai a Borno ya fashe da kuka yayin da yake roƙon al'umma su sake zaɓar shi a karo na biyar. Wata kotu ta hana hukunta 'yan jarida kan bayyana ra'ayinsu. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio da sanatan da ke wakiltar Edo ta Arewa Adams Oshiomhole sun yi cacar baki a ranar Laraba cikin ƙasa da awanni 24 bayan Majalisar Dattawa ta yi gyara kan dokokinta game da wanda ya cancanta ya nemi kujerar shugabancin majalisar. Rikicin ya fara ne lokacin da Akpabio ya fara karanta ƙuri'un da 'yan majalisar suka kaɗa kan dokar a yayin zaman majalisar na ranar Talata. Oshiomhole ya buƙaci a ba shi dama ya yi magana, amma shugaban majalisar ya tunatar da shi cewa dokokin Majalisar Dattawa na shekarar 2023 da aka yi wa kwaskwarima ba su ba da damar irin katsalandan ba. Wani jigo a jam'iyyar ADC, Dele Momodu, ya yi iƙirarin cewa Shugaba Tinubu ne ya tilasta shugabannin adawa kamar Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso su haɗa kai kafin zaɓen 2027. A wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na Channels, Momodu ya yi bayanin cewa haɗin kan da ake gani a yanzu tsakanin wasu 'yan adawa ba an yi ba ne don ta kasance ta dogon lokaci, face martani ga matsin lamba daga gwamnati mai ci. Momodu ya ƙara da cewa Tinubu ne ya tilasta su duka su haɗu, kuma shi ya sa suka nufi hanya ɗaya, don haka zai kasance abu mai kyau domin zai zama kamar fafatawar jam'iyyu biyu. Wani ɗan majalisar tarayya, Honorable Audu Mustapha Ganga, mai wakiltar mazaɓar Magumeri a jihar Borno, ya roƙi al'ummarsa da su amince da ƙudurinsa na neman wa'adi na biyar. A wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, ya nuna ɗan majalisar wanda ya shafe shekaru 16 yana riƙe da wannan muƙami, ya fashe da kuka yayin da yake roƙon masu ruwa da tsaki daga mazaɓarsa waɗanda ke kira da a samu sabon wakilci, kamar yadda jaridar Daily Trust ta ruwaito. Majiyoyi sun bayyana cewa tuni 'yan takara shida sun sayi fom ɗin nuna sha'awa na tsayawa takara domin ƙalubalantar kujerarsa. Kotu ta bayar da umarnin ƙwace kadarori tara na wucin gadi mallakin tsohon ministan man fetur na Najeriya Timipre Sylva. Mai Shari'a Obiora Egwuatu ne ya bayar da umarnin bayan lauyan hukumar EFCC Oluwaleke Atolagbe ya gabatar da ƙorafi ta hanyar neman izini ba tare da an sanar da ɓangaren da ake ƙara ba, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta ruwaito. Kotu ta hana hukumar NBC hukunta 'yan jarida kan bayyana ra'ayinsu. Babbar Kotun Tarayya da ke Lagos ta hana hukumar kula da kafafen yaɗa labarai wato NBC amfani da sanarwar da ta fitar ta gargaɗi a 'yan kwanakin nan kan hukunta masu gabatar da shirye-shirye da kafafen yaɗa labarai daga bayyana ra'ayinsu. Mai Shari'a Daniel Oshiagu ne ya bayar da umarnin wucin gadi na hana aiwatar da hakan a ranar Litinin, bayan sauraron hujjoji da aka gabatar a wata shari'ar gaggawa da ƙungiyar Serap da kuma ƙungiyar Manyan Editocin Najeriya NGE suka shigar. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanunsu. An samu cacar baki tsakanin Akpabio da Oshiomhole kan sabuwar dokar shugabancin majalisar. Wani ɗan majalisar wakilai a Borno ya fashe da kuka yayin da yake roƙon al'umma su sake zaɓar shi a karo na biyar. Wata kotu ta hana hukunta 'yan jarida kan bayyana ra'ayinsu. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Hanasu MD Ibrahim da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.